Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, mai wannan tambaya yake cewa, malam, ko ya halatta mutum ya sayi saniya ₦140,000 sai ya bayar bashi ga jama'a, amma lokacin biya za su biya ₦160,000? Shin malam, ko wannan kasuwancin ya halatta?
Wannan ya halatta, ko ba lokacin kasuwanci ko lokacin ya ga dama su biya shi 160 suna biya ne, riba ce. Shi ya saya 130 ko 140 ko? Ya saya 140, to sai su a 140 shikenan babu riba? Ko yanzu za a bashi kuɗi yana cewa 140 ne sai 160 za a bani ko 170. Amma kila abin da yake nufi, wannan shanu in za a sai ga hannu ne 140, in kuma za a sai bashi 170, ya halatta. Annabi sassan ya yi haka da dabbobi ma, hadisin Abu Dawuda, hadisin Abdullah bin Amr bin As yana cikin Abu Dawuda. Za a je yaƙi babu abin hawa, annabi ya ce mai ya je ya anso raƙumi ɗaya, in an kawo zakkar raƙumai sai a ba da raƙumi biyu. Don haka dabbobi ana haka. Ka anshi na 140,000 a bashi, in za ka biya ka biya 150,000 ko 160,000 ko 170,000 ko da 80. Ka anshi raƙumi ɗaya a bashi, in ka samu ka biya raƙumi biyu. Annabi haka yayi, ya anso raƙumai ɗaya ɗaya bashi. Hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda. Za a je yaƙi babu guzuri, sai ce an so raƙumai, aka an shi raƙumi ɗaya bashi, da aka tashi biya aka biya da raƙumi biyu. Tun za an sa ce maka kawo raƙumin ka ɗaya, an kawo na zakka za a biya da raƙumi biyu. Kuma akan haka duk malaman duniya suka ba bankunan musulunci, halal banks da a duniya, Taj Bank, Jaiz Bank, Islamic Bank of British, waye bank, duk irin su na halal banks. Da haka aka ba su fatawa cewa su ba su baka kuɗi 100,000 su ce ka kawo 120,000, amma za su baka kayan aiki, za su baka shanuwa ta 100,000, za su baka mota ta miliyan 1, za su baka tiles na 100,000, ka kawo 140,000 ko da 30. Wannan ya halatta, wallahu ta'ala alam.
Malam, mai wannan tambaya ke cewa, malam, ni ne na kiɗe wata mata a mota. Na ɗauke ta na kai ta asibiti, bayan mun je asibiti ta ji sauƙi sai na mayar da ita gida. To malam, bayan kwana 3 ta je toilet sai ta faɗi kuma sai ya zama ta rasu. Shin malam, menene hukunci a nan?
Hukunci shine a bincika a gani ba da sanadiyar wannan haɗarin motan ba ne, ka kai ta ɗan kemis kemis asibiti, yan nas nas sun diba sun ce bata jimu ba, ashe jimuwa ce cikin ƙwaƙwalwa, ashe jimuwa ce cikin zuciya, ashe jimuwa ce da ya kamata a kula ba a kula ba har ta girma. In haka ne to har yanzu kai ka kashe ta domin kai kai sababin kashewa. In kuma ba haka ba ne, wani abunta ne kawai, kwana ne suka kare kaddara ce ta zo, kwana ne suka kare kaddara ta zo ta faɗi ta sanadiyar ajalinta, to babu komi gare ka. Don haka sai an bincika, wallahu ta'ala alam.
Na malam, wannan na tambayar cewa, malam, ka yi bayani akan wankan da mace za ta riƙa kafin ta yi sallah ga jinin ciwo. To malam, wace irin niyya za ta yi kafin ta yi wankan?
Za ta yi niyyar wanka ne wanda annabi ya ce mai istihala ta yi wanka, da haka niyyar wankan tsarki ne, niyyar za ta tsarkaku ne kawai, zai ɗauke mata hadasi, za ta tsarkaku. In ta yi wannan wanka za ta iya sallah da shi, wallahu ta'ala alam, ba sai ta yi alwala ba.
Malam, mai wannan tambaya ke cewa, malam, menene hukuncin wanda yana ibada amma kullum sai ya kama jin kamar ba don Allah yake yi ba?
Wannan hukunci ne shine ya dage ya ci gaba da yana da lada ibadar da yake da lada faɗa da yake da shedan. Shedan ne ke zuwa ya ce ba don Allah kake ba, yana jan hankali ne domin ya daina, kada ya yarda ya biye ma shedan, wallahu ta'ala alam.
Malam, mai wannan tambaya yana cewa, malam, me ake karantawa ne wurin sallar gawa, sannan kuma me ake yi bayan turbuɗi mamacin a wurin kabarin shi?
Addu'o'in da ake karantawa wajen sallar gawa sun kai guda bakwai, suna nan. Sheikh Nasiruddin Albani ya fidda su duka a Ahkamul Jana'iz, a karatunmu na Ahkamul Jana'iz mun yi su. Cikin su akwai Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ga'ibina wa zakarina wa unthana wa saghirina wa kabirina. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffihi ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudhillana ba'dahu. Wannan ɗaya daga ciki ne. Akwai wasu siffofi daban-daban. In ka samu Hisnul Muslim shi ma ya kawo su. In ka samu sifatu Ahkamul Jana'iz na Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ya kawo su duka, wallahu ta'ala alam. An binne mamaci kuma istighfari ake, a neman mai gafara, a neman mai gafara Allah, a yi mai addu'a Allah ya tabbatar da dugadugan shi wajen ansa tambaya. Ba addu'a kai ta dudduka ba, ana addu'a wani na cewa amin. Bai inganta daga annabi sai ya tobe da mamaci ba an ce wani imuna addu'a, wani imuna addu'a, kowa ya yi mai addu'a. Amma in wani yayi aka yi amin ba da kasadi ba, babu matsala. Kamar an binne shi wani ya ce wani Allah ya ji kanka, wani ya ce amin, kuma mutane suka ce amin, babu matsala. Amma a ayyana wani a ce wani imuna addu'a, wani imuna addu'a, wannan babu kyawu. Akwai wani malami da ake sawa yana yi yana ta yi, sai rannan aka sa wani ba shi ba sai ya hasala, sai ce abinda ma bid'a ne, wai ya hasala, wai da yana yi kullum shi kai ya ka lafiya lau. Irin kishi da hasada na wasu mallamai, sai aka sa wani mallami na unguwar, aka ce malam wani i shi ma ya yi rawani mai wani, aka ce malam wani ya addu'a.
Sai ya hasala bayan ya ce ai biɗa ce da ko da muka yi biɗa ce. Haka biɗa da ce biɗa ce, Allah ya mace baki ne faɗi ran nan ba a cewa a sawa ne ya gaba ya yi addu'a, kowa sawa ake, kowa yi mai mutumin yake addu'a. Wata annabi na tsayawa yan bin mutum ne mai addu'a kamar lokaci daidai a yanke raƙumi har a ci nama ne, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai tambaya na ƙarshe na cewa, malam, na zo masallaci kafin a tada sallar magariba, sai na yi nafila tahiyatul masjid. To malam, ina iya yin ba'adal maghrib bayan na yi wancan nafila?
Eh, ba tahiyar da kai bayan an sallami sallah ya zo?
Kafin a yi sallah.
Kafin a yi sallah wannan daban ne. Annabi ya ce sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sai ya ce liman sha'a ga na uku. Haka waccan nafila ce daban, tahiyatul masjid, sannan kuma ko ba tahiyatul masjid ba, sallah ce kafin a tadda magariba, bayan an kira sallah, ba ta da alaka da ba'adal maghribi da aka yi. Haka zaka yi ba'adal maghribi, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.